Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. Ga waɗanda ba su yi subscribe na wannan channel ba, ina roƙon su da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana alamar like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. A bidiyon mu da ya gabata mun kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka tura sama da mutum 500 saƙo a lokaci guda kuma a WhatsApp cikin sauƙi. A yau kuma mun kawo muku wani bidiyo ne wanda jama'a da dama ba san wannan abun ba. Mun kawo muku wani sirri ne, ko kuma in ce mun kawo muku wani abu ne na Xender wanda ya shafi Xender ne da kuka sani, wadda ake tura waƙa ko hoto ko bidiyo tsakanin waya da waya. Mun kawo muku wani abu ne a cikinta. Shin ko kun san cewa Xender tana da yaren Hausa? Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin hakan shine zai sa ku fahimci yadda abin yake. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka yi wannan abun ko kuma ka canza wa Xender ka yaren da kake so, shine abin da za ka yi na farko, idan Xender ka ya kasance kamar tsohuwa ce, bai zama lallai ka ga wannan abun ba. Abin da za ka yi, za ka shiga cikin Play Store na wayarka ne, za ka je ka yi updating na wannan Xender ɗin taka. Idan ka yi updating, idan kuma ya kasance Xender ka updated ce, to abin da za ka yi shine za ka je ka nemi Xender wayarka. Ga ta nan wannan, in kun lura ita ce Xender wayata. Zan taɓa ta kamar haka. Idan na taɓa ta, gashi nan, gashi nan na shigo cikin Xender wayata. To abin da zan yi a nan wajen, zan zo nan wajen ɓangaren hannun hagun nan, ɓangaren hagu, ga wasu ɗigogguna nan guda uku, zan taɓa kamar haka. Idan na taɓa, gashi nan zan zo nan wajen, ga wani waje nan da aka sa language ɗin nan, zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi, idan kun lura za ku ga yarurruka ne kala-kala, ya danganta da yanayin yaren da kake so. Kasancewar akwai mutane da dama wanda inda a ce sun san cewa Xender tana da yaren Hausa, to tabbas za su iya canza mata wannan yaren daga yaren Turanci su mai da ita zuwa yaren Hausa. Amma kasancewar da jama'a da dama ba su san cewa ana iya canza wa Xender yare ba, shi ya sa mutane kawai suke haƙuri, wasu suke amfani da ita a yanda ta zo. Abin da za ka yi shine, idan kun lura daga nan ƙasa za ku ga ga wani alama nan, alamun cewa ita wannan Xender tawa tana kan yaren Turanci, ma'ana wannan yaren na English. To abin da za ka yi shine za ka yi ƙasa ne a hankali. Gashi nan ina ƙasa, idan kun lura za ka yi ƙasa a hankali. To idan kun lura za ku ga nan wajen gashi nan inda aka sa Hausa, ma'ana yaren daga English wannan kenan, zan canza shi zuwa yaren Hausa. Gashi nan idan za ka yi, za ka taɓa, idan ka zo kan yaren Hausan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka zo kan wannan Hausan, idan ka taɓa, to idan ka yi haka shi kenan Xender ka ka canza mata yare daga English ka mai da ita zuwa yaren Hausa. To idan kun lura za ku ga nan wajen gashi nan, nan farko inda aka sa tarihi, ma'ana history kenan. Idan kun lura za ku ga wajen history ne. Nan za ku ga ga download, ga nan wajen application, ga wani waje na an sa hoto, nan wajen gashi nan an sa waƙa, nan gashi nan an sa bidiyo, gashi nan za ku ga an sa bidiyo. Gashi nan dai in kun lura za ku ga cikin Xender ta gaba ɗaya na canza cikinta. Idan kun lura nan wajen gashi nan za ku ga an sa babu waƙa. Gashi nan babu waƙa. Gashi nan nan wajen search za ku ga gashi nan shi kuma an canza shi ma, gashi nan ya koma bincike. To haka haka dai in kun lura za ku ga ko ina da ko ina na canza shi. Nan za ku ga an sa babu downloads. Gashi nan ma'ana babu, ba a yi. Ga nan dai ni kaina dai abin dai yana dai burge ni dai yanayin yadda na canza cikin, nake ganin al'amuran cikin, gashi nan za ku ga suna ƙayatar da ni. Nan za ku ga ga wajen send and receive, za ku ga gashi nan nan an sa wajen receive ne, gashi nan an sa karɓi, ma'ana kamar karɓa kenan, receive. Gashi nan nan wajen send ɗin nan, wajen send gashi nan za ku ga an sa aikawa. Gashi nan za ku ga daga send ya koma aikawa a Hausa kenan. Nan kuma wajen receive, daga receive gashi nan ya koma karɓi, ma'ana karɓa kenan. Gashi nan za ku ga dai in kun lura za ku ga cikin Xender gaba ɗaya na caccanza shi, na canza yaren daga Turanci zuwa Hausa. Nan gashi nan za ku ga nan wajen an sa babbar kiɗa. Gashi nan.
Gashi nan dai nan wajen language ɗin nan, gashi nan an sa, gashi nan harshen, gashi nan. Nan wajen language ɗin za ku ga gashi nan shi ma ya canza daga language, ga language ɗin a gaba, amma gashi nan an sa harshen. Gashi nan dai sautuna, ga su nan dai kala kala dai. In kun lura za ku ga cikin Xender na canza shi daga yaren Turanci zuwa yaren Hausa ta ko'ina da ko'ina. Gashi nan za ku ga duk na bi na caccanza shi ta ko'ina da ko'ina. Kun gani? Gashi nan ta ko'ina duk na bi na canza ko'ina. Za ku ga cikin Xender gashi nan duk ya bi ya caccanza daga Turanci zuwa Hausa. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi cikin sauƙi kai ma da za ka bi ka canza wa Xender ka yare, ma'ana daga yaren Turanci English da shi take zuwa, ka canza shi zuwa yaren Hausa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.